Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A gurguje, sanarwa ce da albishir ga dukkan ‘yan uwa da kuma saƙon tara'adu da kwaran kwatsa ga dukkan munkirai munkidai, azzalumai waɗanda suke aje abu ba a muhallin shi ba, ko kuma waɗanda suke canja magana daga gurbinta. A gurguje insha Allah tabaraka wa ta'ala, sakamakon abubuwan da suka yi ta trending a wannan sati da rubutun da wani bawan Allah wanda ake kira Dr. Sani Umar Rijiyar Lemu ko Associate Professor Sani Umar Rijiyar Lemu yayi, wanda kila ya daɗe da yin rubutun amma bai fita bayyana sosai ba sai a wannan 'yan kwanuka da muke ciki. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, a kasance tare da mu nan ba da jimawa ba, domin yanzu haka ina nazartar littafin. Littafin bai daɗe da shiga hannuna ba tukuna. Ina kan nazartar littafin kuma insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu bi shi mu yi masa naƙadi ilmi insha Allah. Za mu yi masa series na rudud, kuma za mu ɗau kowace nukɗa da ya tattauna mu kalle ta a doron ilimi na Ƙur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganganun magabata, mu faɗi taujihin maganganun, wanda hakan zai bayyana ƙaryar wannan dattijo da kuma ha'incin shi na ilimi da kuma ƙwarewar shi wajen dassi da yaudara insha Allah tabaraka wa ta'ala. Da na so in yi rubutu, da na so ya zama rubutu zan yi, to amma sai na iske yan uwa da yawa, ni mafi yawa duk abin da na ga wasu sun yi to ina ɗauka ai fardu kifaya ne ba fardu ainin ba ne ba, idza qama bihil ba'du saqata anil baqin, to ta sanya ba zan rubutu ba. Akwai babban malamin mu kuma a ɗaya daga cikin jagorori a cikin difa'i akan lamarin gaskiya shine a Dr. Sheikh Ahmad Tijani Al-Azhari, na ga risalan shi da ya rubuta, da kuma malaminmu Dr. Sheikh Mustapha Mai Jama'a, shi ma na ga himman da yake zai yi rubutu. Akwai kuma malaminmu shi ma Malam Yahaya Sahabi Alfuntuwawi, shi ma na ga ya ɗaga ya ɗora ɗan bana alƙalamin shi zai yi rubutu, da ma wasunsu wanda na gani sun yi himma. Wannan ta sanya ni na daga na da yin maganar rubutu ɗin nasu ya wadatar insha Allah. Muna musu fatan Allah ya datar da su, Allah ya sanya su kammala cikin nasara. Mu kuma za mu ɗauka mu isar da shi a irin salon yadda na yi shirin tukwici in Allah ya yarda. Wannan maudu'i zai zama akan sunan maza bisa kanka insha Allah. Series ne na lakcoci wanda za su zama raddi wa Sani Rijiyar Lemu mai taken maza bisa kanka insha Allah tabaraka wa ta'ala. Muna roƙon yan uwa da ku taya mu da addu'a, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu iko, ya datar da mu, ya katartar da mu, ya sa sadadi a bisa harshen mu, kuma Allah ya kiyaye mu da yin ta'assubanci, Allah ya kiyaye mu da ƙin gaskiya, Allah ya ba mu ikon bayyana gaskiya a duk inda take. Inda muka iske wannan abu eh haka yake yadda ya faɗa, akwai kusakurai, shikenan mu ce eh kaza kuskure ne ko kaza fahimtar mu ta takaita daga shi, ba mu fahimci me shehu yake nufi ba, dan haka sai mu bari. Amma dai insha Allah tabaraka ta'ala ina nufin ba za mu yi yadda yayi ba, ba za mu yi masa sharri ba, ba za mu yi masa kage ba, ba kuma za mu canza masa magana daga yadda yayi ta ba insha Allah tabaraka ta'ala. Saboda in mun yi haka mun zama shikenan, mun zama shikenan. Kaga mu ko muna so ne mu nuna aibin nashi abin da yayi, to idan mu muka sufantu da irin nashi kenan, da mu da shi duk mun zama abota aibi. To insha Allah zai zama raddi ne mai cike da girmamawa ƙwarai insha Allah. In ba an ji wani kalma a baki na na tsaurarawa ko na rashin ladabi a janabin shi ko na wulaƙanta shi ko na kaskantarwa, to sai dai idan ya zama sabaqul lisani ne, kuma yan uwa in annaba haddani insha Allah zan gyara, zan yi masa raddi cikin girmamawa ba irin shi yadda ya ba. Ni zan yi ƙoƙari in saba da yadda yake in Allah ya yarda tabaraka wa ta'ala, domin tarbiyyar da malaman mu suka yi mana kenan, tarbiyyar da shahannan mu suka yi mana kenan. So za mu iya ƙoƙari mu ga mun saba daga yadda ya ɗauki usulubin shi na cin mutunci da aibatawa da sauransu. Za mu yi masa raddi cikin girmamawa. Babban buƙatar mu shine Allah ya bayyana mana gaskiya ya ba mu ikon binta, Allah ya bayyana mana ƙarya ya ba mu ikon gudatta ko daga wata fito. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya haɗa kan al'ummar musulmi. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da Allah yana roƙon yan uwa addu'a khassa, Allah ya taimake ni akan wannan. Ina da uzurori da yawa waɗanda za su sanya in fara abu ya zama bai yiwu ba saboda yawan azar, amma ina roƙon yan uwa in kuka yi min addu'a, musamman wannan Addu'ar nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum yayi kira yayi wa dan uwan shi addu'a a sirri ba tare da dan uwan ya sani ba, Allah zai ce amin, Allah zai sa mala'ikun da suke da wakilci akan ansan addu'a su ce amin walaka bimithlin. To ina roƙo yan uwa ku yi mun irin wannan addu'o'i naku na cikin gaibi. Allah ya karfafe ni, ya datar da ni, ya bani ikon yin adalci cikin abin da zan faɗa. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi sallam. Duk abin da zai zo ya hana wannan series na lakcoci ɗin na muhadarori, to Allah ya nesanta mu da shi. Albarka na sallallahu kuma Allah ya sa mun yi da ikhlasi, Allah ya sa mun yi dan neman yardan Allah, Allah ya sa mun yi dan bayyana gaskiya ne ba dan ta'assubanci ko cin mutuncin wani ba. Barkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Insha Allah littafin ya shigo hannuna, ina ga bai wuce kwana 2 ba. Ina nazartar littafi, ina so in sauke shi ga baki ɗaya. So daga zarar na kammala nazartar shi, insha Allah zan fara yin magana akai. Albarkar shi radiyallahu ta'ala anhu, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.